Babu fim ɗin da ya taɓa samun wannan kambu, a ce yau ga fim ɗin Najeriya a cikin Oscar kuma Hausa. Hakika wannan abin alfahari ne a gurin waɗanda suka fito a cikin wannan fim ɗin da kuma waɗanda suke cikin masana'antar da waɗanda suke kallon fina-finan Hausa. Abin alfahari ne, duk da mutane da yawa ba su san amfanin Oscar ba, ba su san kuma me ake nufi da Oscar ba. Ko da muna da ra'ayin yin fim da ya shafi al'ada, addini ko ra'ayinmu, wani abu muke so mu ɗauka mu fahimtar da mutane, mu wayar da su, ko da muna da wannan ra'ayin, ba za mu iya yi ba, saboda kuɗi muke sakawa kuma muke son mu samu kuɗi. Yawancin malaman da suke aibanta mu, da za su ajiye aibantawan, su riƙa ɗauko kuɗi su ce, to tunda ba ku son yin fim akan abin da ya shafi addini kaza, ga gudunmawar mu, ku je ku yi fim akan abu kaza, ba ma buƙatar riba, mu dai kawai ya shiga duniya a wayar da kan mutane. Za a yi ta fina-finai da yawa a maimakon zagin mu da ake yi. Gaskiya dai, magana ta gaskiya shine muna neman taimako daga hannun gwamnati, muna neman taimako daga hannun masu kallon mu. Ba wai iyakacin kawai ka sa ka kalla ka kashe ba ne. Ya kamata in dai har kuna da wani abu a zuciyarku na tunanin cewa ba a yin daidai, to me ka taka, wani rawa ka taka don ka ga an yi daidai? A kawai ka fito duniya ka zagi fim, ka zagi 'yan fim, shine rawan da aka yi takawa? Fim ɗin Mai Martaba fim ne da yake da labari akan sarauta. Dukkanin rigingimun da suka faru a cikin wannan shirin akan sarauta ne, shine ƙashin bayan labarin. Rawar da na taka a cikin shirin Mai Martaba, na fito a ɗan ta'adda ne wanda yake zama a daji, kuma wanda yake taimakawa ɗaya daga cikin waɗanda suke neman sarautar Jallaba. Mutane da yawa suna neman kujeran sarautar Jallaba, a ciki har da 'yar sarki wanda ba shi da namiji wanda zai iya gadon shi sai mace. Kuma cabinet suka tsaya suka dage akan macen za ta iya. Shi kuma ɗaya daga cikin kawunnanta ya saka rai da idan yayansa ya rasu shi zai hau wannan kujera. Sai rigima ta ɓarke. Don haka ya kasa haƙurin da zai iya yadda da ƙaddara, ya sa ya biyo ni cikin daji ya nemi taimako na a matsayina na ɗan ta'adda, kuma na yi ƙoƙarin taimaka masa ya samu ya mallaki wannan kujera.
Ya ka ji da aka zaɓe ka a matsayin jarumi fitacce da zai fito a cikin wannan fim ɗin?
Na ji daɗi gaskiya, saboda ina tsammanin shi ne role na biyu na tsammanin a career ta wanda aka taɓa casting ɗina a irin wannan adventure film ɗin. Fim ne ba na wannan zamanin ba, fim ne na da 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 da, kamar a ce shekara 100 da ta wuce haka concept ɗin fim ɗin yake. So role ɗin da aka bani na ji daɗin shi don ban taɓa yin irin shi ba. Wannan dalilin yasa na yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na yi acting, na ba da abin da shi daraktan fim ɗin ya buƙaci da in bashi, kuma alhamdulillah gashi nan fim ɗin an yi nasara, ya je inda ba a taɓa tsammani ba.
Fim ɗin ya shiga cikin jerin waɗanda za su iya samun lambar yabo ta Oscar. Kamar ana ganin shi ne ma na farko a Kannywood da ya shiga wannan jerin. Ya kake kallon Kannywood a gaba? Shin akwai yiwuwar za ku sauya akalar fina-finanku zuwa irin fim ɗin Mai Martaba?
Gaskiya dai shirin Mai Martaba ya samu karɓuwa. Ya yi nisa, darajar da ya samu babu wani fim a Najeriya na Hausa ko na Yarbanci ko na Inyamuranci ko ma na wani yare ne, babu fim ɗin da ya taɓa samun wannan kambu, a ce yau ga fim ɗin Najeriya a cikin Oscar kuma Hausa. Hakika wannan abin alfahari ne a gurin waɗanda suka fito a cikin wannan fim ɗin da kuma waɗanda suke cikin masana'antar da waɗanda suke kallon fina-finan Hausa. Abin alfahari ne, duk da mutane da yawa ba su san amfanin Oscar ba, ba su san kuma me ake nufi da Oscar ba. Amma inda aka yi nisa a duniya a fina-finai, abu ne mai matuƙar abin alfahari idan aka ce yau fim ɗinka ya shiga, ko da bai samu komai ba, abin alfahari ne. Kai kanka da kake cikin fim ɗin zai ƙara maka daraja, domin za ka je inda ba a san ka ba tun daga fara Fitowa a cikin fina-finan Hausa, ko in ce ni zan je inda ma ba a taɓa sani na ba, amma yanzu za a sani. Da haka recognition ne mai matuƙar girma, mai kyau. Da haka wannan gabaki ɗaya me ya kamata filmmakers mu taya mai wannan fim ɗin ci gaba da tallata fim ɗin nan da kuma faɗan abubuwan alkhairi a kai, a maimakon mai kishi da tunanin cewa me yasa nawa fim ɗin bai je ba. Akwai wani guri da idan aka je aka ce kai ne ka fara zuwa, to taya ka murna ya kamata a yi, sai kuma a ci gaba da ƙoƙarin yin fina-finai waɗanda za su iya zuwa wannan matakin su ma. Muna ƙoƙari, amma gaskiya dalilin da yasa zai wahala a ce ana yin irin waɗannan fina-finan a Kannywood shine capital. Ba mu da kuɗin da za mu iya yin irin wannan fim ɗin da yawa. Ƙalilan ne za su iya yin irin wannan fim ɗin, kuma ƙalilan ɗin ba a cikin Kannywood suke ba. Baƙi ne yawanci, filmmakers waɗanda suke yin fim a Lagos ko Abuja, suke yin English film ko Yoruba film. In suka sami ra'ayin yin Hausa film, su ne suke kawo mana irin wannan labarin da suke kashe kuɗi a cikin fim ɗin sama da miliyan 500, 300 zuwa sama. Amma mu a cikin mu gaskiya muna yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun yi fim mai kyau a iya kuɗin da za mu iya sakawa a ciki, saboda hanyoyin da kuɗin mu zai dawo a cikin fina-finai yanzu sun yi ƙaranci. A yadda duniya ta koma ake yayin kallon fim, mu ba haka muke ba. So dole, ko muna so ko ba ma so, mu riƙa yin tattalin abin da za mu kashe a cikin fim. Dan me? Tunda sana'ar mu muke yi, muna buƙatar in mun sa 100 ya zama 200. To don haka dole mu riƙa yi kaɗan da kaɗan. Wata rana mu ne za a tsinta muna yin irin waɗannan manya-manyan fina-finan da za a riƙa ganin su a cikin Oscar.
Wasu na ganin cewa fina-finai na zamani da ake yi na ƙyale-ƙyale waɗanda kuke kwaikwayon Turawa ba su cika shiga irin waɗannan jerin na samun lambar yabo ba, idan aka kwatanta da fina-finai da aka yi a cikin yanayi na ƙauyuka da kuma gargajiya da dai sauransu. Ya za ka bayyana kasuwancin waɗannan fina-finan biyu?
Maganan gaskiya shine, duk inda filmmaker yake yana son ya saka kuɗi, kuɗinsa ya dawo da riba. In riba bai zo ba, yana son kuɗinsa ya dawo. Dan idan ya saka kuɗi, kuɗin bai dawo ba, ƙarshenta ya karye kenan. Wannan dalilin yasa muke yin fim daidai da abin da masu kallon mu suke so. Ko da muna da ra'ayin yin fim da ya shafi al'ada, addini, ko ra'ayinmu wani abu muke so mu ɗauka mu fahimtar da mutane, mu wayar da su, ko da muna da wannan ra'ayin, ba za mu iya yi ba, saboda kuɗi muke sakawa kuma muke son mu samu kuɗi. Da haka gwamnati in bata taimake mu ba, babu yadda za mu yi tunanin cewa bari mu yi fim don mu wayar da mutane akan abu kaza, saboda waɗanda za su siya wannan fim ɗin ba su da yawa. Amma yadda zamani yake, kayan sakawa, motoci, gidaje, ƙyale-ƙyale, shi 'yan zamani suke buƙata, kuma dole shi za mu yi mu ba su, saboda kuɗi muke nema, ba wai sadaka muke yi ba. Don haka idan har irin fim da za a ce an sako shi domin zallan faɗakarwa ko kuma don nuna wa mata ko yara ko iyaye wani illa da take cikin wani abu, to wannan ana buƙatar a ce mutum gwamnati ne ta taimaka ya yi shi, ko malamai. Yawancin malaman da suke aibanta mu, da za su ajiye aibantawan, su riƙa ɗauko kuɗi su ce, to tunda ba ku son yin fim akan abin da ya shafi addini kaza, ga gudunmawar mu, ku je ku yi fim akan abu kaza, ba ma buƙatar riba, mu dai kawai ya shiga duniya a wayar da kan mutane, za a yi ta fina-finai da yawa a maimakon zagin mu da ake yi. In za su saka kuɗi, saboda mu talakawa ne zallan mu a cikin wannan masana'antar, kuma muna sourcing ɗin kuɗi ne daga 'yan wasu ayyuka da muke yi, ambassadorship, endorsement, shows, biki, nan muke zuwa mu samu kuɗin kuma mu zo mu zuba a cikin fim. To ba yadda za a yi mutum ya ɗauko miliyan 5 ya saka ya yi fim, kuma ya sake a kasuwa ya samu miliyan 1 ko 2, kuma kai a expecting cewa gobe zai sake yin irin wannan fim ɗin faɗakarwan da ya yi saboda faɗuwa ya yi. Zai yi wahala. Don haka muna yin fim ne daidai da 'yan zamani, abin da suke so shi muke yi. Kawai dai a cikin mu akwai waɗanda suke ƙoƙarin kaucewa abin da zai ɓata tarbiyyar mutane, yara, mata da ma manya. Akwai waɗanda suke ƙoƙarin wannan abin. Amma dai duk abin da ya shafi 'yan kallo suke so mu basu, shi muke basu, saboda shi ne kaɗai sana'ar mu, bamu da wani abu da muke yi bayan shi. Sa kuɗi muke yi, don kuɗi ya dawo. Da haka babu dalilin da za mu zo mu ta yin wa'azi zalla ko faɗakarwa akan wani abu shaye-shaye zalla bayan mun san me return ɗin abin da muka yi.
Adam Zango, da dama daga cikin masu kallo na ganin cewa fina-finai masu dogon zango suna neman kashe fina-finai na awa 1, awa 1 da rabi. Me za ka ce akan wannan?
Eh, ai wannan dalilin da yasa na ce maka kenan muna yin fim ne don mu samu abin da za mu taimaki kanmu da iyalanmu da ma waɗanda ma ba mu sani ba daidai gwargwadon iyawanmu. Kuɗi. Idan kai fim yanzu babu inda za ka kai shi a Hausa fim, saboda addini, al'ada ya kashe sinima. Ba zai yiwu magidanci babba a riƙa ganin shi yana zuwa sinima kallon fim ba, ba al'adan Bahaushe ba ne ko kuma Musulmi. Haka zalika babbar mace wanda take da 'ya'ya.